Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, na wayi gari kuma na shiga social media, na duba, na ga abubuwan da suke ta speculating, wai an tura daftari a Majalisar Dokokin Najeriya wai don a ba da izini a dinga shuka tabar wiwi a wannan ƙasa tamu mai daraja mai albarka, Najeriya. Wannan abu bai daɗi ba, wannan labari ya ɓata min rai. Ya dole ya ɓata ma kowa rai. Me ya kama gana wani a shuka wiwi a cikin ƙasar mu Najeriya mai daraja? Akan wani dalili? Akan san ranku? Akan neman kuɗinku da za ku yi? A ɓata tarbiyyar yaranmu? Yau ko ba ka da ɗa a duniya, ai ɗan wani ɗanka ne. Tunda haihuwa mutum yake, amma sanin morar ɗa wallahi sai Allah. Sai ka haihu ka mutu, wani kuma ya mori ɗan naka. To idan ɗanka ya lalace kenan ya wani illa, wata ran ma kai zai wa illa. Dan me wannan wani irin magana ne haka? A'a, tabar wiwi ba na goyon baya. Wallahi tallahi ba na goyon baya. Duk wani mai cikakken hankali, duk wani wanda ya san abin da yake shi ma baya goyon baya. Yo dama ya lafiya kura bare kuma ta yi zawo. Shuka wiwi, tabar wiwi a Najeriya, da Allah da wasa kuke ko da gaske? Da Allah, wani ayi wa kai ne, bakin yi wa kai ne wannan. To ku kun sani, daga masu sama, ma'ana masu mulki, da masu hali, ma'ana attajirai, da talakawa, dukkan 'ya'yansu ɗai ne waɗanda ba sa shan wiwi wallahi. Sadaka idan ma an shuka taba wiwi ta shafi kowa kenan. Kai fa a zaton faɗan talaka ta shafa, tunda duk muna gani mun sani, har fim ɗin muna yi irin halayya ta waɗannan 'ya'yan masu hali da 'ya'yan masu mulki. Ban ce duka ba, majority da yawansu su ma suna shan wiwin nan. Ana odata, ana shigo mana da ita a cikin ƙasa ma a ɓoye, ya aka ƙare? 'Ya'yan ya suka ƙare? Da manyan mutanen ma ya aka ƙare? Me ba mu sani ba. Bare ga 'ya'yan talakawanmu duk sun riga sun ɓaci da shaye-shayen nan. Yo taba sigari ma ya aka ƙare? Bare a haɗa da wiwi da ke lalata ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa take juyar da ƙwaƙwalwar mutane. Wallahi tallahi wa kai za ku. Wallahi duk wanda yake da hannu a ce wai ana so wai Majalisar Dokokin Najeriya wai ta saka hannu akan a yadda a dinga shuka tabar wiwi a Najeriya, to na rantse da Allah kun yi kuskure. Kuma amma wannan ba wani abu ne, duk san rai ne yake janyo haka da neman abin duniya ta ƙarfi. Kuna da shi kuna so ku ƙara. Ni wanda kowa ya san illinta, kowa ya san illinta. Har nake ji a wani kafar yaɗa labarai wai abin da isa wai suke so wai a shuka wiwi a Najeriya saboda man gashi, hair cream, wai yana ƙara, wai in an shuka wai yana ƙara, wai wiwin aka kwaɓa da man wai yana ƙara gashi. To illar abin za a duba ko kuma kyan abin za a duba? Kyan me ma a ciki? Me da kyau ma a ciki? Shafa hair cream da tabar wiwi a ciki. Wallahi tallahi mutane mu muke siyo wa kanmu bala'i da kanmu. Allah sai an magana a ce Allah ne ya kaddaro. Ya za a yi? Kaddara ce daga Allah tun kan a haife mu, dama rubutacce ne daga inda lahi. To kenan shi kenan kowa ya abin da ya ga dama kuke so ko tunda dama rubutacce ne. Idan ku aka yi haka ko ba za a ga da kyau ba. Eh, ba za a ga da kyau ba. Ni ban yadda ba, akwai son rai a cikin al'amarin. Duk abubuwan da ake shuka wannan gasu ne ya kamata a shuka su, ga kayan noma na kayan abinci, ga kayan marmari nan, a shuka su a ci mana a sha. Sai ya ci wani shuka tabar wiwi, tabar wiwi. Lallai ashe muna rai lafiya da kallo insha Allah. Ga fili ga mai doki, me ya rage? Su kuwa ta rage. Tabar wiwi a Najeriya wai a shuka ta. Anya mutanen mu, anya muna son mu taimaki kanmu da kanmu? In wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi, wani fa idan ya yi duka zai ci. Idan wasu ƙasashe sun shuka tabar wiwi, sun yi arziki da ita, sun yi waye da ita, sun yi neman suna da ita, mu in muka yi a nan Najeriya ba zai mana kyau ba. Ba mu gada ba. It is against our religion. Religions ma duka babu addinin da iya yarda wallahi talla a ce a sha wiwi, wai har a shuka ta ma a sha. An shuka, an yi man gyaran gashi, an zo an kuma ɓata ƙwaƙwalwa.
Tun daga gyaran gashi kuma ai sai shan ta zuƙe ta. Dama ya aka ana shigo da ita ma daga wata ƙasar a ɓoye ana sha, yaya yaran namu suka ƙare? Ya suka ƙare a wannan zamanin? Bare kuma an shuka ta a gida Najeriya. Anya jama'a, anya ba mu ke so kan bala'i da kanmu kuwa? Ba za a mai da hankali akan wani noman wani abun ba, wanda matasanmu suna nan babu aikin yi, a ƙirƙiro wani noman abin, shinkafa ce a ci gaba da yi, doya ce, dankalin ne, menene, ba abin da ba ma nomawa a ƙasar mu ta Najeriya na kayan abinci, amma ba kayan zuƙe-zuƙe ba. Kai jama'a, wai a ce mutane da kanmu mu dinga to wai yanzu in ma an ce an noma, 'ya'yan talaka su sha ko? Tun daga tana ai ba tsada ba ce, 50, 100 an sai guda ɗaya an naɗa an zuƙa. To shi kenan, in ɗan talakan ya sha kansa ya juye. Kuna jin ku masu halin ko masu mulki, kuna jin 'yan talakan za su baku ne in one way or the other? Kowa ba take shafa, ba za ta shafi talakan zalla ba. Shi ta shafi talaka ta juya mai da ƙwaƙwalwa, amma abin da ta raya masa zai je ya aiwatar ne na mugun abu wanda ba a fata. Ban ga dalilin wannan janye-janye ba, janye-janyen bala'i. Tabar wiwi a Najeriya a shuka. Amma wanda ya tura wannan daftarin, wanda ya tura wannan maganar a majalisa, gaskiya kada in karasa, wallahi tallahi ka in karasa, kan ku bani in karasa. Allah. To, wata sabuwa in ji 'yan caca. Ce a sake lale. To, ba ku sake lale. Wallahi tallahi ku sake. Amma mu namu mu faɗa ne, mu watsa a duniya, mu faɗi ra'ayinmu. Ra'ayina ne, 'yar ƙasa ce ni Najeriya. Ciki da bai, alhamdulillah. Uwa da uba. Ina da dama da zan faɗi abin da na ga bai dace ba, ra'ayina in faɗe shi. Kar a fara. Ban goyi baya ba ni, nawa ra'ayin kenan. Ban goyi bayan a shukar tabar wiwi a Najeriya. Ban goyi baya gwamnati ta ba da dama ba. Amma a nawa ra'ayin. Wasu suna da nasu ra'ayin, wasu su goyi baya kila. Amma ni na yi video recording. Gashi zan watsa a ko'ina, Instagram page ɗina, Saratu Daso, YouTube channel ɗina, Saratu Daso TV, TikTok, Saratu_Daso_. Zan wulla su, amma wallahi tallahi zai shiga duniya. Kowa ya ga nawa ra'ayin a matsayin ina da 'yanci na 'yar ƙasar Najeriya. In faɗa cewar ni ban ba da goyon baya ba, babu yawuna a shuka tabar wiwi a Najeriya saboda biyan wasu buƙatu ko saboda neman abin duniya ko saboda dai wani ra'ayinku can ku kuka sani. Ni ban goyi da baya ba. Waɗanda suka goyi da baya kuma su ma sai su fito social media, su ma sai su faɗa, suna da 'yanci. 'Yan Najeriya ne, takwas kenan, 'yan Najeriya ne. To saboda haka wannan al'amari na faɗi ra'ayina. Ba na goyon bayan shuka tabar wiwi a Najeriya. Dan Allah, dan Annabi, a yi haƙuri kar a yi. Wallahi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, wallahi. Ma'assalam.